مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله, muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya yi mana ni'imomi waɗanda ba su ƙidayuwa. Yana faɗa a haƙƙin ni'imomin da ya yi mana, yana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku zauna ba ku da aiki sai lissafin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku, in ji shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala din, ba za ku iya ƙididdige su ba. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala akan waɗannan ni'imomi da ya mana waɗanda ba su lissafuwa. Mun dawo daga dogon hutu da aka yi saboda gudanar da wannan ibada a wannan wata mai albarka mai alfarma, shine watan Ramadana. Saboda haka aka yi hutu. Yanzu kuma Allah cikin ikonsa da baiwarsa ya yi mana watan arzikin dawowa don ci gaba da wannan karatu na littafin Sahihul Bukhari da ake gudanarwa mako-mako. Muna fatan ibadun da aka gabatar Allah ya muna muwafaka da karɓa.
Amin.
Alfarman manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, dukkan abin da aka gabatar na ibada Allah ya muna muwafaka da ijaba.
Amin.
Abin da aka gudanar na addu'o'i da tadarru'at, Ubangiji Allah ya sanya muwafaka a ciki, alfarman ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma wannan wata da muka shiga da dawa wannan karatu da muka yi, Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu thabati kuma ya ba mu ikhlasi. Allah ya azurta mu yi saboda shi, kuma Allah ya azurta mu karɓan dukkan abin da muke gabatarwa. Bijahi sayyidina wa maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mun kwana kafin mu tafi wannan hutu a cikin kitabul jihadi. Kitabul jihadi, don haka yanzu za mu tashi sabon babi. Na'am.
Babul bai'ati fil harbi alla yafirru, wa qala ba'dhum ala al-maut liqawli Allahi azza wa jalla laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati.
قال الإمام البخاري رحمه الله، الإمام البخاري رحمه الله يتي: باب البيعة في الحرب ألا يفروا. Wannan babi zai yi magana akan bai'a, yin mubaya'a, fil harbi, a cikin yaƙi, Allah ya firru, watan mayaƙa su yi mubaya'a ga imami akan cewa komi wuya komi zafi ba za su gudu ba daga fagen daga. Wannan ita ce mubaya'a. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya ware mata watan tarjama akan cewa yin bai'a ga imami, Allah ya firru, cewa ba za su gudu ba a fagen daga, komi zafi komi ɗaci komi wahalar yaƙi ba za su gudu ba. Wa qala ba'dhum, sashen su suka ce alal mauti, ma'ana akwai riwaya da take da ƙari cewa alal mauti, babul bai'ati fil harbi, watan alal mauti.
Na'am.
Aka ce to nan cewa watan alal mauti, ai ma'ana Allah ya firru, ba za su gudu ba ko da za su mutu, shine ma'ana ba za su gudu ba ko da za su mutu a fagen daga. To sun yi alkawali, sun yi mubaya'a akan ba za su gudu ba ko da za su mutu, shine ma'ana. Ba alal mauti, sun yi mubaya alal mauti akan mutuwa ba, su je su mutu akan, a'a, ba za su gudu ba ko za su mutu.
Na'am.
Ma'ana ko mutuwa za ta cin musu, sai dai ta cin musu a fagen dagar, amma ba za su gudu ba.
لقول الله تعالى لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. الإمام البخاري رحمه الله ya ce sai ya kawo ta'alili na wannan tarjama, cewa aka ce wannan aya an kawo ta ne don a kafa hujja da alal mauti. Wasu suka ce don a kafa hujja da akan Allah ya firru, cewa ba za su gudu ba. An ɗin masdariya ce. Ma'anar masdariya hiya allati tu'awwalu hiya wa ma ba'daha bil masdar. Ana ta'wilin ta ita an da abin da ke bayan ta da masdari, in ta zamo haka to sai a kira ta an masdariya. Shine babul bai'ati fil harbi bi adam al firari. Kaga adamul firari ya tsaya matsayin Allah ya firru, to ita ce an masdariya. To an kafa hujja da kawo wannan aya akan adamul firari ko kuma alal mauti, cewa laqad, saboda fadan Allah tabaaraka wa ta'ala, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Haqiqa Allah tabaaraka wa ta'ala ya yadda, ya rubuta yaddarsa, ya tabbatar da yaddarsa 'anil mu'minina, ga mu'minai waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, lokacin da suke bai'a gare ka, suke mubaya'a gare ka a ƙarƙashin bishiyan nan. Aka ce shine dalili. Wannan aka ce akan duk wanda suka yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam amun. Wasu suka ce a'a, waɗannan dai da suka yi mubaya'a ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam tahta shajara, to su ake magana.
نعم. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا جويرية عن نافع قال: قال ابن عمر رضي الله عنهما: رجعنا من العام المقبل فما اجتمع منا اثنان على الشجرة التي بايعنا تحتها، كانت رحمة من الله. فسألت نافعا على أي شيء بايعهم، على الموت؟ قال: لا، بل بايعهم على الصبر.
قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع قال: قال ابن عمر رضي الله تعالى عنهما. الإمام البخاري رحمه الله يتي موسى بن إسماعيل التبوذكي يا ذن تدمو قال يتي البصري قال يتي حدثنا جويرية، يتي جويرية ذن تدمو، جويرية بن أسماء يا شادي قباتا hadisin Bukhari. Shi Juwairiya ibn Asma yana daga sunaye da shi da mahaifinsa, duk sunayensu ana amfani da su da maza, ana amfani da su ga mata. Akwai Juwairiyatu namiji gashi nan, akwai kuma Juwairiyatu mace, akwai Asma'u namiji, kuma Asma'u mace.
Na'am.
Kaga sunansa da sunan mahaifinsa duka watan ana amfani da su ga maza da mata. Da aka ya ce Juwairiyatu shine Juwairiyatu ibn Asma'a. Qala haddathana Juwairiya, ya ce Juwairiya zantar da mu an Nafi'in, ya karɓa daga Nafi'u, qala ya ce qala Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, ya ce Abdullahi dan Umar, yadda Allah tabbata ga dan da uban, ya ce raja'na min al'am al-muqbil famajtama'a minna ithnan 'ala ash-shajarati allati bay'ana tahtaha kanat rahmatan min Allah. Al-yashi Abdullahi dan Umar ya ce raja'na min al-am al-muqbil, da muka dawo shekara mai zuwa. Kaga wannan bai'a ta faru ne fa sulhul Hudaybiya, shekarar da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya taho domin yayi umra, amma shigar bata yi ba, mutanen Makka suka hana, da ƙarshe aka yi sulhi, aka ce sai baɗi. To shine Abdullahi dan Umar ya ce da baɗin ta yi muka dawo, raja'na min al-amil muqbil, lokacin da muka dawo shekarar da ta biyo bayan wannan, ma'ana shekara ta gaba, famajtama'a minna ithnani ala shajarati allati bay'ana tahtaha. Wani abun mamaki, dukkan mu gabaki ɗaya, duk yawan mu, muka rasa tantance bishiyan nan da aka yi bai'a a ƙarƙashinta. Ithnani, kaga mutum biyu, majtama'a, maganar su bata haɗu ba, bakin su bai haɗu ba, a ce wannan ya ce i ita ce, wannan ya ce i ita ce.
Dukkansu kowa wannan ya ga i waccan ce, wannan ya ga i waccan ce, wasu kuma sun yi shiru don ba su gane kowace ce ba. Yace to fa majtama'a minna ithnani ithnani, mutum biyu, majtama'a bakin su bai haɗu ba su yi ittifaqi ala shajarati allati bay'ana tahtaha, a bisa gano bishiyar da aka yi muka yi bai'a tahtaha ƙarƙashinta, wannan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Kanat rahmatan min Allah. Sai Abdullahi dan Umar ya ce kanat rahmatan min Allah, ita wannan bishiya fa wata rahama ce daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, domin a radda suka yi mubaya'a ƙarƙashinta Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko da shaida cewa ya yarda da su. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina, laqad radiyallahu 'anil mu'minina. Allah ta'ala ya yarda ga mu'minai lokacin da suke mubaya'a gare ka ya Rasulullahi ƙarƙashin wannan bishiya. Don haka ta zama bishiyar rahama, domin bishiya ce ta yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko da saƙon cewa ya yadda da duk wanda yayi bai'a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin bishiyar nan. Kaga ta zama rahmatan. Wasu malamai kuma suka ce watan kanata rahmatan min Allah, ɓoye rashe gano bishiyar wata rahama ce daga Ubangiji, domin da ba a ɓoye ta ba mutane za su wahala kan gano ta, za su wahala kan gano ta, har wajen magana gano ta a yi wasu abubuwan da ba za su yarda da Allah ba. Ma'ana Allah ba zai yarda da abubuwan ba, ana iya wasu abubuwan da za su saba, wataƙila ko da ba cikin sahabbai ba, saboda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da wata kariya duk da ba masumai ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala zai keɓe su, su irin waɗannan abubuwan ba za su same su ba. To wataƙila su samu waɗanda za su zo bayan su, wataƙila su zo waɗanda za su samu bayan su. Don haka sai ɓoye tan ya zama rahmatan, ma'ana jin kan Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ɓoye ta don gudun kar a yi wani abun da Allah ba zai yadda da abin ba, ko kuma a'a a wahala mutum ya ga cewa ko tafiya ya yi wurin in bai gano ta ba, bai tsaya wajen ta ba, ko ya yi addu'a ko ya yi wata ibada, kamar yana ganin bai yi komi ba. To saboda haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɓoye ta don ya tausaya ma muminai, don ya tausaya ma muminai ta wa'innan fuskoki. Shine kanat rahmatan min Allah. Fasa'altu Nafi'an, sai na tambayi Nafi'u. Da na tambayi Nafi'u, shi Juwairiya ba, Juwairiya tun Asma shine rawi, ya ce na tambayi Nafi'u akan mi ala ayi shay'in bay'ahum, akan menene Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi bai'arsu, domin mubaya'a mufa'ala ce, sai an samu mai yi kuma sai an samu mai karɓa. Yadda suka yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kaza, akan kaza, akan kaza, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi bai'arsu akan kaza da kaza ɗin nan. To kaga mufa'ala ce daga ɓangare biyu kenan. Don haka za a ga baya'ana, mun yi mubaya'a. Nan kuma za a ga ala ayi shay'in baya'ahum, akan menene Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu mubaya'a, ma'ana ya karɓi mubaya'arsu. Su sun masa mubaya, shi kuma ya karɓi bai'arsu. Alal mauti, akan mutuwa? Qala la, bal bay'ahum ala sabri. Qala, ya ce la, ba alal mauti suka yi mubaya'an nan ba, ala sabri. Bay'ahum, ya karɓi bai'arsu ne ala sabri, a bisa za su jure su dage, komi zafi, komi wuya, komi daci, za su dage tare da Annabi sallallahu ta'ala sallam. To kaga akan wannan ne, to shine mudabaka, mudabakan sa kenan. Eh, bay'ahum ala sabri. To ai kaga bay'ahum ala sabri, za su jure, ba za su gudu ba. Kaga an gano babul bai'ati fil harbi alla yafirru. Ala sabri yana fasar alla yafirru.
حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا وهيب حدثنا عمرو بن يحيى عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد رضي الله عنه قال: لما كان زمن الحرة أتاه آت فقال له: إن من الحنظلة يبايع الناس على الموت. فقال: لا أبايع على هذا أحدا بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
قال الإمام البخاري رحمه الله، الإمام البخاري رحمه الله يتي: حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا عمرو بن يحيى عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد رضي الله تعالى عنه قال: لما كان زمن الحرة أتاه آت فقال له. الإمام البخاري رحمه الله يتي موسى بن إسماعيل التبوذكي يا ذن تدمو قال حدثنا وهيب، يتي وهيب يا ذن تدمو قال حدثنا عمرو بن يحيى، يتي عمرو بن يحيى يا ذن تدمو شيني عمرو بن يحيى بن عمارة المازني الأنصاري المدني. Shi kuma an Abbad ibn Tamim ya karbo daga Abbad ibn Tamim ibn Zaid ibn Asim al-Ansari shi ma. An Abdullah ibn Zaid, shi kuma ya karɓa daga Abdullah ibn Zaid, shi kuma radiyallahu ta'ala anhu qala, Abdullah ibn Zaid yadda Allah tabbata gare shi qala ya ce, lamma kana zamanul harra, lokacin da yaƙin harra ya zamo, yaƙin harra, asalin harra watan ƙonannin duwatsu. Ƙasashen Larabawa suna da, zaka ga wasu garuruwa suna da duwatsu baƙaƙe biƙiƙirin haka, yadda kasan an ƙona su da wuta. To waɗannan baƙaƙen duwatsu ɗin waɗanda za ka ga kamar an ƙona su da wuta sun yi baƙi, waɗannan duwatsun to su ake ce harra harra. To a Madina akwai su, a nan ne aka yi waƙatul harra. Waƙatul harra asalinta, kamar da tarihi ke karantawa, watan wani ta'addanci ne da Yazidu ɗan Muawiya ya kawo ma Makka da Madina.
Subhanallah.
Ya kawo ma Makka da Madina hari. Abubuwa marasa daɗi suka faru daga sojojin Yazidu ɗan Muawiya, wal iyazu billah. Abubuwa sun faru, an kashe sahabbai da yawa, an kashe tabi'ai da yawa, an yi fyaɗe ga ‘ya'yan sahabbai mata, an yi musu fyaɗe da yawa ba iyaka. Sannan kuma sai da aka kwana 3 ko sallar jam'i ba a yi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a waqatul harra. Wata musula ce a cikin addini. Kwana 3 ba a jam'in sallah saboda sojojin Yazidu sun zo sun tarwatsa Madina gaba ɗaya. In lokacin sallah yayi sai dai a ji hamhama, a ji watan wani gunza na kiran sallah daga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kiran sallan da kansa. Shi aka fassara wannan hamhama din. Wannan shine waqtul harra. Dalili shi kuma kamar yadda ake faɗa, Abdullah ibn Hanzala, Hanzala gasilul mala'ika. Wannan Hanzala gasilul mala'ika wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhud da ya shahada, maza Allah ya ga mala'iku suna mishi wanka, kuma ba a wanke shahidi. Maza Allah ya ce aje wajen matarsa a kira ta tambaye ta ya aka yi ne. Ta ce to ita dai abin da ta sani kawai ana kira a fito zuwa jihadi, ya sadu da ita bai yi wanka ba sai kawai sai ya fita. To ya fita yana zuwa can kuma sai ya shahada. To janabar da yake da ita ce mala'iku suka mai wanka, shine ghasilul mala'ika Hanzala. To wannan saduwar da yayi da wannan matar, ashe Allah ya kaddara watan samun ciki. To lokacin ta ɗauki cikin Abdullahi ibn Hanzala. To shi wannan Abdullahi ibn Hanzala shine ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fati yana da shekara watan 7, yana da shekara 7. To saboda haka kaga to shine ya tafi Sham tare da wasu mutane. Da ya tafi Sham tare da wasu mutane sai suka ga abun da ya bata musu rai daga sarkin musulmi. A ce yanzu wannan shine jagoran musulmi, Yazidu din Muawiya kenan. Yanzu halin da yake ciki kenan, abubuwa waɗanda musulunci na kyamarsu yana ƙin su matuƙa, ko ba ga shugaba ba, balle ga shugaba. To ana nan sun kawai sai suka dawo. Da suka dawo sai suka ce sun sonce mubaya'ar da suka yi mai Yazidu, ba su yadda da wannan a ce shine shugaban musulmi ba. Sai suka sance bai'ar da suka yi, mubaya'ar da suka yi mai. To sance wannan mubaya'a fa Shi ya jawo duk abin da ya jawo. To shine fa sai ya aiko Yazid ibn Muslim ibn Uqba. Eh, shi Yazid sai ya aiko Muslim ibn Uqba. Yazid da ya aiko Muslim ibn Uqba da umarnin yayi fata-fata da Madina da Makka, saboda sun watan sun sonce bai su gare shi. Ya banka ma watan Makka wuta, aka harbi watan Ka'aba da manjanik majajjawa, duka dai aka kakkashe sahabbai, aka kakkashe waɗanda aka samu, aka yi fyaɗe, sojojin su suka yi fyaɗe ga mata, duka dai na 'ya'yan sahabbai, abin dai mara daɗi. To wannan Muslim ibn Uqba, wanda ma aka canza mai suna, aka ce ai wannan ba Muslimu ba ne, Musrifu dai, ya Musrif ibn Uqba aka canza mai suna. To wannan ita ce waqatul harra. To shine ya ce lokacin da lamma kana zamanul harrati atahu ati, lokacin da waqatul harra ta kasance, atin mai zuwa, atahu ya zai ke mishi, fa qala lahu, ya ce da shi, inna ibn Hanzala, ya ce sani dai ibn Hanzala yubayi'un nas alal mauti, yana bai'a ga mutane alal mauti, ya ce akan mutuwa, akan mutuwa. Anan ibn Hanzala an ba da watan maganganu da yawa akan wane ne ibn Hanzala an. Wasu suka ce ibn Hanzala shi dai Abdullahi ibn Hanzala din da aka yi magana. Wasu suka ce shi ne ibn Hanzala. Eh, wasu kuma suka ce a'a, ibn Hanzala watan shi ne Yazidun kansa, domin kakansa ana kiran shi Hanzala, shi Abu Sufyan, eh, ana kiran shi Hanzala. To saboda haka aka ce shi din ne ake nufi. Wasu kuma suka ce a'a, ba shi ba ne dai Ibnu Hanzala, wannan dai ghasilul mala'ika shine ma'ana Ibnu Hanzala shine Abdullah ibn Hanzala ibn Amir, shine ghasilul mala'ika. Wasu kuma suka ce a'a, sunan shi ne watan Yazidun ake magana kan shi, domin watan akwai Ibnu Hanzala, yaron shi Yazidu, wanda yake karɓan masa bai'a, yana karɓan bai'a a madadin shi. Suka ce shine ake nufi a nan. Kaga magana uku. Wasu sun ce Abdullahi ibn Hanzala dan ghasilul mala'ika, wasu suka ce a'a, shi Yazidun ne ake nufi, domin kakansa Abu Sufyan ana ce da shi Hanzala. To sannan kuma wasu kuma suka ce watan a'a, yana da yaro bafadansa wanda shine ke karɓar bai'a a madadinsa, shine ake nufi Ibnu Hanzala. Akwai dai maganganu da yawa cewa ya zamo inna ibn Hanzala yubayi'un nasa, ibn Hanzala yana bai'a ga mutane, yana karɓar bai'an mutane alal mauti, a bisa mutuwa. Faqala, ya ce la ubayi'u ala hadha ahadan, ya ce wallahi ni bazan yi mubayi'a wa kowa ba ala hadha, a bisa mutuwa, ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baya annabi sallallahu alaihi wasallam.
حدثنا المكي بن إبراهيم حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة رضي الله عنه قال: بايعت النبي صلى الله عليه وسلم ثم عدلت إلى ظل شجرة، فلما خف الناس قال: يا ابن الأكوع، ألا تبايع؟ قال: قلت: قد بايعت يا رسول الله. قال: وأيضا. فبايعته الثانية، وقلت له: يا أبا مسلم، على أي شيء كنتم تبايعون يومئذ؟ قال: على الموت.
قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة رضي الله تعالى عنه قال، الإمام البخاري رحمه الله يتشي: حدثنا المكي بن إبراهيم، مكي بن إبراهيم يا ذن تدم إن جاء الإمام البخاري قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد، شي كما يتشي يزيد بن أبي عبيد يا ذن تدم عن سلمة، shi kuma ya karɓa daga Salamatu ibn al-Akwa. Salamatu ibn al-Akwa radiyallahu ta'ala anhu qala, ya ce bay'atu an-nabiyya sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, na yi mubaya'a wa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, thumma adaltu ila dhilli shajara, Sannan sai na dan ware na koma na rabe zuwa inuwar wata bishiya. Bayan na yi mubaya'a sai na koma can zuwa inuwar wata bishiya, watan wannan bishiyar aka ce zilli shajara, wannan bishiyar dai ake magana. Falamma haffan nasu, lokacin da gogoriyan mutane ya dan natsa, tunda gogoriyo ake yi wajen yin mubaya'a din, to haffan nasu gogoriyan mutane ya dan lafa. Qala ibn al-akwa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lura da ni sai ya ce ibn al-akwa ala tubayi, kowa na zuwa yana mubaya'a, ibn al-akwa ya kai Salama dan Akwa, ba za ka zo kai mubaya'a ba? Qala, sai Salama ibn al-Akwa ya ce qultu, sai nace qad bay'atu ya Rasulullah, ai na yi mubaya'a cikin ribibin nan kenan, ma'ana cikin ribibin nan yayi mubaya'a. Qala, sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce wa aidan, to me zai hana ka sake yi, ka sake yi mana, ka sake yin mubaya'an mana. Fa bay'atuhu thaniya, sai na sake mubaya'a da shi karo na biyu. Fa qultu lahu, sai na ce da shi in jirawi ya Aba Muslim, ya kai Aba Muslim. Aba Muslim ita ce alkunya Salama ibn al-Akwa, alkunya sake ne. Ala ayyi shay'in, yana da alkunya bancin Ibn al-Akwa, kuma yana da alkunya Aba Muslim. Abu Muslim ya ce ya Aba Muslim, ala ayyi shay'in kuntum tubayi'una yawma idhin, akan me kuka zamo kuna yin mubaya'a akan wani sharadi a wannan lokacin? Qala, ya ce alal mauti, abisa mutuwa.
Na'am.
Ma'ana alal mauti dai Allah ya firru, ba za su gudu ba ko mutuwa za ta cin musu. Shine ma'ana.
حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة عن حميد قال سمعت أنسا رضي الله عنه يقول كانت الأنصار يوم الخندق تقول نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما هينا أبدا. فأجابهم النبي صلى الله عليه وسلم فقال اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فأكرم الأنصار والمهاجرة.
قال الإمام البخاري رحمه الله حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن حميد قال سمعت أنسا رضي الله تعالى عنه يقول. الإمام البخاري رحمه الله يتي حدثنا حفص بن عمر، يتي حفص بن عمر يا ذن تدمو قال حدثنا شعبة، يتي شعبة بن الحجاج يا ذن تدمو عن حميد، شيكما يا كربو دغ حميد الطويل قال سمعت أنسا رضي الله تعالى عنه يقول، ya ce na ji Anas dan Malik yadda Allah tabbata gare shi yana cewa kanatil ansaru yawmal khandaq taqul, lansaru ranar yaƙin khandaq taqulu suna fada suna waƙa, nahnu alladhina bay'u muhammada alal jihadi ma hayina abada. Nahnu alladhina muni waɗannan da bay'u muhammada muka yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam akan mi alal jihadi, absa jihadi ma hayina abadan, matakar mun rayu ba za mu bar jihadi ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai in bai ce a fito ba. Ma hayina matakan mun rayu. Fa ajabahum an-nabiy sallallahu ta'ala alaihi wasallam fa qala, sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya amsa musu da cewa Allahumma la Aisha illa aishul akhirah fa akrimil ansara wal muhajira. Allahumma ya Ubangiji la Aisha ba wata rayuwa, in an tana dai bayani da dukka ya gabata akan ma'anar wannan zance. Ya Ubangiji la Aisha ba wata dawwamamman rayuwa, wal akhiratu khairun wa abqa, wal akhiratu khairun wa abqa, ma wa ma 'inda Allahi khairun lil abrar, wa ma 'inda Allahi khairun lil abrar. To wannan shine la Aisha illa aishul akhirah. Kada a ce a'a to ana nin ba wata rayuwa, to wannan rayuwar da ake ciki sai aka ce ai arhatta kaman babu ne, kaman babu ne. In abu yayi arhadiya kaman babu ne. Eh, kaman abin da ake sayawa ₦1000 wani ya saye ₦5, ya ce ai kai ba sayawa kai ba, eh an dai an shema kawai, ka dai bayar kawai. To haka abin da ake sayowa ₦1000 Sai wani ya ɗanshi ₦5 sai baka shi, sai a ce ai kai ba saya kai ba, baka dai aka yi. To haka saboda tsananin qul mata'ud dunya qalil, ita rayuwar duniya kaɗan ce in ana maganar lahira. Yana maganar lahira, ita duniya kamar babu ta ce. Don haka sai manzo Allah ya ce la aisha, ba wata rayuwa, sai aka ce su kutum saboda ƙillata kamar babu ce. Wasu suka ce la aisha, ba wata rayuwa ta dindindin famanan illa ishul akhirah, sai rayuwa ta lahira ita ce ke da famanan dawami, amma ita wannan temporary ce, rayuwar duniya temporary ce, babu wata rayuwa dawamamma illa ishul akhirah. Duka dai bayanona sun gabata a can farkon kitabul jihadi, waɗannan baitota sun zo. Abu da illa ishul akhirah, sai rayuwar lahira ita ce madawwamiya. Wal akhiratu khairun wa abqa wama inda Allah khairun wa lil abrar. Fa akrimil ansara wal muhajira, Allah ka girmama ladar lansaru mutanen Madina, wal muhajira da kuma muhajirai waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara faɗin lansaru sannan ya faɗi muhajira. Aka ce tare da kuma waɗannan sun riga a musulunci, ya aka fara faɗin waɗannan da aka riga su? Aka ce dalili saboda yanayin zancen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koro akhira muhajira, shi muhajira dan yayi daidai da akhira sai aka jinkirta shi saboda ƙarshen fasila. Duk da wasu na ganin ai ba waƙa bace, ba waƙa bace, sai dai fasila ce, kaman saja'i ne. Fa akrimil ansara wal muhajira.
حدثنا إسحاق بن إبراهيم سمع محمد بن فضيل عن عاصم عن أبي عثمان عن مجاشع رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم أنا وأخي فقلت: بايعنا على الهجرة. فقال: مدد الهجرة لأهلها. فقلت: ألام تبايعنا؟ قال: على الإسلام والجهاد.
قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا إسحاق بن إبراهيم سمع محمد بن فضيل عن عاصم عن أبي عثمان عن مجاشئ رضي الله تعالى عنه قال. الإمام البخاري رحمه الله يتي إسحاق بن إبراهيم يا ذا تدمو شيخ إسحاق بن إبراهيم بن مخلد الحنظلي المروزي المعروف بابن راهويه، شين إسحاق بن راهويه daga cikin kibaru shuyukhil Bukhari. Ishaq ibn Rahawayh, domin Ishaq kan kamar da muka shaji suna da yawa. Ishaq ibn Mansur ibn Bahram al-Kausaj, Ishaq suna da yawa dai, wannan yana daga ciki. Ishaq ibn Ibrahim ibn Makhlad al-Hanzali al-Marwazi al-ma'ruf bi Ibn Rahawayh shine ya ce sami'a Muhammad ibn Fudail, yaji Muhammad ibn Fudail an Asim, yaji daga Asim, an Abi Usmana, ya karɓa daga Abi Usmana, an Mujashi'in radiyallahu ta'ala an, shi kuma ya karɓa daga Mujashi, yadda Allah tabbata gare shi, qala ya ce abin da Mujashi radiyallahu ta'ala anhu ya ce: ataitu an-nabiyya sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ana wa akhi, na zo ni da ɗan uwana wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, na zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana wa akhi. Ana wa akhi. A ƙa'idar larabci da aka ce ataitun nabiyya sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ko sai aka ce ana, ai cikin ataitu akwai damirun mustatirun takdiruhu ana, ko? To kuma sai aka yi takidin wannan ana ɓoyayya da ana wadda az-zahira. To meye hikimar takidin damiri ɓoyayye da lamiri barizi? Aka ce liyu tsafa alai, don ai adafi akan shi, don ai adafi akan shi, sai a ji daɗin yin adafi cewa ataitun nabiyya sallallahu ta'ala alaihi wasallama ana wa akhi. Amma ya kace ataitun nabiyya sallallahu ta'ala alaihi wasallam wa akhi, to bai yi daɗi ba. To yafi daɗi a ce ana wa akhi. To kaga dalilin da yasa aka yi takidin waccan ana da ke cikin ataitu, akwai ana cikin ataitu. Fa idza stawaita anta wa man ma'aka 'ala al-fulki, saboda za a ce wa man ma'aka, to sai aka yi takidin istawaita, Akwai anta cikin istawaita. To saboda akwai anta cikin istawaita, sai aka yi takidin wannan anta koyayya da anta bariza li utafa dan ay adafin wa man ma'aka. Fa iza stawaita anta wa man ma'aka ala al-fulki fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min al-qawmi az-zalimin. To irin shine wannan ana wa akhi fa qultu sai nace bay'ana ala al-hijra ya rasulullahi, mun maka mubaya'a ala al-hijra, a bisa sharadin hijira. Fa qala manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ansa musu da cewa madatil hijratu li ahliha, hijira ai hijira ta wuce da masu ita, ma'ana ta wuce ga masu ita. Wasu ne Allah ya keɓe da hijira, kuma magana hijira ta wuce can ga masu ita. Ma'ana waɗanda Allah ya keɓanta da hijira, shi kenan wannan maganar hijira kahin fatu makkata ne. Kaga maganar hijira kahin fatu makkata kenan, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke nufi madatil hijratu, hijira ta shuɗe li ahliha, ga mazuwanta, waɗanda Allah yake ba da su, su ne waɗanda suka yi hijiran kahin a yi fatu makkata. Bayan an yi fatu makkata kam la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya. La hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya. Da haka shi ko hadisin Mujasha bayan an yi fatu makkata ne, tunda bayan an yi fatu makkata ne kaga la hijrata ba'da al-fath. To haka madatil hijratu li ahliha, madatil hijratu li ahliha, domin la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya. Shi kuma yayi mubaya'a ne waɗanda aka ce duk waɗanda suka yi mubaya'a cewa walakin jihadun wa niyya, sai dai jihadi yana nan, wal jihadu baqin ila yawmil qiyamah, yana nan. Aka ce duk wanda suka yi mubaya'a gabanin fatu makkata, jihadi ya lizimce su har abada, eh, komai tsawon rayuwa, sai wani uzuri kawai wanda zai hana su zuwa jihadi. Amma wanda ya musulunta bayan ai fatu makkata, wannan shi yana da zaɓi, falahu an yujahida wa lahu an yatakhallafa. Ya ga dama ya tafi yaƙi, ya ga dama ya ƙi zuwa yaƙi, amma bi niyyatin saliha, kyakkyawan niyya ce ta hana shi zuwa, ba komi. Eh, sai in mayaka ne, makiya ne suka yi farmaki. A to wannan makiya sun yi farmaki, wannan dole kowa ya fita, da wanda baya a qabla al-fath wa man baya ba'da al-fath, duk ɗaya ne, ba wani bambanci tsakaninsu. Yace madatil hijratu li ahliha, fa qultu, sai nace alama, in ji shi Mujashi ba, tunda kaji abin da manzo Allah ya bashi amsa. To sai daga baya sai ya ce fa qultu alama tubayi'una ya rasulullahi, to akan me zaka karɓi bai'an mu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alal Islami wal jihad, abisa musulunci, wal jihadi, da dagewa akan jihadi ba gudu. Dagewa akan jihadi ba gudu. Kasan dai muna cikin babin Allah ya firru, ba gudu ba ja da baya, ko da za a mutu, shine mana.
Babu azmil imami ala an-nas fi ma yutiqun.
Babu azmi al-imami ala an-nas fi ma yutiqun. Qala al-imam al-Bukhari rahimahullah, al-imam al-Bukhari rahimahullah ya ce babu azmi al-imami, wannan babu yana magana akan tilascin imami ya kallafa wani abu, ya tilasta wani abu akan mutane. To shari'a bata yadda mai yayi haka ba sai cikin abin da suke iyawa. Ma'ana azmil imami, abin da shari'a ta yadda imami ya tilasta mutane akai, fi ma yutiqun, ya tabbata a cikin abin da za su iya, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wama ja'ala alaykum fid dini min haraj. Allah tabaaraka wa ta'ala bai sanya muku kukuntawa ba da tsanantawa ba a cikin wannan addini. To wannan abin da zai karanta kenan.
حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل قال قال عبد الله رضي الله عنه لقد أتاني اليوم رجل فسألني عن أمر ما دريت ما أرد عليه، فقال أرأيت رجلا مؤديا نشيدا يخرج مع أمرائنا في المغازي فيعزم علينا في أشياء لا نحصيها؟ فقلت له والله ما أدري ما أقول لك إلا أنا كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فعسى ألا يعزم علينا في أمر إلا مرة حتى نفعله، وإن أحدكم لن يزال بخير ما اتقى الله، وإذا شك في نفسه شيء سأل رجلا فشفاه منه، وأوشك ألا تجدوه، والذي لا إله إلا هو ما أذكر ما غبر من الدنيا إلا كالثقب شرب صفوه وبقي كدره.
قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل قال: قال عبد الله رضي الله تعالى عنه. الإمام البخاري رحمه الله يتشي عثمان بن أبي شيبة يا ذن تدمو قال يتشي حدثنا جرير، جرير يا ذن تدمو، عن منصور يا كربو دغ منصور بن المعتمر، عن أبي وائل يا كربو دغ أبي وائل قال يتشي قال عبد الله رضي الله تعالى عنه. يتشي عبد الله بن مسعود yadda Allah tabbata gare shi ya ce a sahabbai ya kace Abdullahi kawai mubhamin ba bayani a ƙa'idar malaman hadisi to Abdullahi ibn Mas'ud ne, musamman Bukhari. In ka ba a cikin sahabbai ba ne Abdullahi mubhaman, to Abdullahi ibn al-Mubarak ne, Abdullahi ibn al-Mubarak ne. To na Abdullahi ibn Mas'ud ne radiyallahu ta'ala anhu, laqad atani al-yawma rajulun, ya ce haƙiƙa wani mutum ya zo mani yau, fasalani an amrin, ya tambaye ni dangane da wani lamari, ma daraitu ma aruddu alai, hatta kai ban san wace amsa zan bashi ba. Ma daraitu ma aruddu alai. Fa qala, sai ce araita rajulan mu'addiyan nashidan yakhruju ma umra'ina fil maghazi. Qala, ya ce araita, bani labari, rajulan, mutun ne, mu'diyan ko Bisukuni alhamza alwa.
Na'am. Na'am.
Ba mu'addiyan ba ko?
Eh, mu'diya.
Mu'diyan.
Na'am.
Ma'anan mu'diyan, ya ce mutum ne wanda yake mu'diyan, yana da cikakken shiri na kayan yaki, ma'ana duk abin da mayaki ke buƙata yana. Faya azimu alaina fi ashiya la nuhsiha. To faya azimu alaina sai ya iltifati yana daga cikin watan anwa' na badi'i ma'anawi. Ana cikin bayani akan gaiba, yanzu kuma ya koma takallumi. Sai ce faya azimu alaina, sai ya kallafa akan mu, fi ashiya, a cikin wasu abubuwa, la nusiha, wanda abubuwan a bisa gaskiya ba mu da iko kan yinsu, amma zaman shi jagora, zaman shi amirul jaishi, zaman shi jagora yana kallafa mana wasu abubuwan da la nusiha, ba ma iya yin su, ma'ana la nutiquha, ba mu iya su. Kamar yadda yake ce alima allan tuhsu fataba alaykum, alima allan tuhsu. To irin wannan alima allan tuhsu, ya sani, yana sanin da cewa ba ku da iko akan shi. To shine sai ce to sai yana kallafa mana abin da ba mu da iko akan shi.
Qultu lahu.
Fa qultu lahu, sai na ce da shi wallahi ma adri. Kenan ma'ana shin in mun kiya masa mun saba, mun yi sabo, ko ku a'a dole ne mu bi shi a cikin wannan? In ko mun saba ma'umarninsa, abin da ya dora mu akai mun saba, aka ce shine abin kaddarawa. Fa qultu lahu, Abdullahi dan Mas'ud sai ce sai na bashi amsa na ce wallahi ma adri ma aqulu laka, wallahi da Allah na rantsi ma adri, ban yi sani ba, ma aqulu laka, abin da zan faɗa maka. Kaga amana, amana ta watan sahabbai don da suka bayan su, amana cikin addini. Yace wallahi ban san amsar da zan baka ba, illa anna kunna ma'an nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sai dai cewa abin da zan iya ce maka, haƙiƙa mu mun zamo tare da annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, fa asa alla ya'zima alaina fi amrin, ya ce da wuya annabi sallallahu ta'ala sallam ya lizimta mana wani al'amari, hatta naf'alahu, har abin mu aikata shi, har ya zama dole mu aikata shi. Aka ce shine fasara illa marratan, in ba marra ɗaya ba, ko kuma aka ce illa marratan, sai abin da baka rasa ba. Ana son taqlilin marra ne, sai aka ce illa marratan.
Sai abin da baka rasa ba. Wa inna ahadakum lan yazala bi khairin mattaqallah. Wa inna ahadakum, sani dai ɗayan ku, lan yazala bi khairin, bai gushe bai na cikin alkhairi, mattaqallah, matuƙar ya ji tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa idza shakka fi nafsihi shay'un, in shay'un, wani abu, shakka ya gurbata a cikin zuciyarsa, ma'ana yayi kokantansa, shin daidai ne ko ba daidai ba ne? Aka ce wannan kaman an yi kalbi ne, cewa shakka fi nafsihi shay'un, ai shakka nafsuhu fi shay'in, shi ne lamarin yadda yake. Sai aka juya, sai aka ce shakka fi nafsihi shay'un, ai shakka nafsuhu fi shay'in, wana sai ran shi ta riƙa shakka fi shay'in, cikin wani abu, shin haka yake ko ba haka yake ba, shin haka ne daidan shi ko haka ne daidan shi? To in yayi haka, sa'ala rajulan fashafahu minhu. Sa'ala, zai tambayi, rajulan, wani mutum, fashafahu minhu, zai warkan masa da shakkarsa wadda yake, ma'ana ya gusan masa da shakkar da yake akai. Wa aushaka alla tajiduhu, ya kusata Allah tajiduhu, cewa yanzu ma wanda za a tambaya ya gusar da shakku da amsarsa ya kusata ya zama babu shi, ya kusata ya zama babu shi. Abdullahi dan Mas'ud yake magana fa a lokacin shi, yana gani to yanzu wane ne wannan ma ya kusata kamar a ce ma babu shine. Wa aushaka Allah tajidu wallazi la, to wannan magana sai ya karfafe ta. Wanda ke ganin maganan kamar bai fahimce ta ba, sai ce wallazi la ilaha illahu, na rantse da ubangijin da babu wani abin bauta illa huwa sai shi, ma azkuru ma gabara min ad-dunya illa kathagbi shuriba safuhu wa baqiya kadaru. Yace ni ba na tuna abin da ya gabata na sha'anin duniya, duk abin da ya gabata na sha'anin duniya sai ina ganin shi illa kathagbi, kamar ɗan kududdufi ne, kududdufi ne wanda yake da ruwa masu kyau, a zo a sha, a yi buƙata, a tafi, ko ɗan tafki mai ruwa masu kyau, narau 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 narau, ana sha ana sha, yau da gobe yau da gobe, narau narau, tataccen ruwan nan shuriba, an shanye shi gaba ɗaya. To yanzu me ya rage? Watan gurɓatacce, gurɓatacce ya rage. To haka yake kallon duniya. A wancan lokacin fa Abdullahi bin Mas'udin ke kallon haka. Don haka malamai suka ce to in Abdullahi bin Mas'udin na gani, shi ba Abdullahi bin Mas'udin yayi wafati kafin a kashe Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, kafin Sayyidina Usman bai shahada, watan Abdullahi bin Mas'udin ya rasu, ya rasu kafin kashe Sayyidina Usman. To dibi tun wancan tsawon lokaci Abdullahi bin Mas'udin ke wannan magana, yana ce shi abin da yake gani tsakanin bambancin abin da ya wuce na safa'i da abin da ake ciki na kudura, gurɓacewa, yadda kasan watan tafki ne mai ruwa na raunarau, ana shan shi yau da gobe da gobe, sai da ya koma da guda sun gurɓace, watan ruwan ya burkuce saboda ya kai ƙasa. Ya ce to haka yake gani tsakanin da da yanzu. Abdullahi da Mas'ud radiyallahu anhu yake faɗa. To in ya faɗi haka daga wancan lokaci zuwa wafatin shi zuwa yanzu, me za a ci?
Subhanallah.
Me za a ce? Kaga ko au babu. Allahu akbar.
Babun kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza lam yuqatil awwal an-nahari akhara al-qitala hatta tazula ash-shams.
Babun taqdiruhu hadha babun, wannan babi kenan. Kana nabiyyu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya zamo idza lam yuqatil awwal an-nahari, idan bai kai hari ba farkon yini, farkon yini da safe kenan, akhara alqitalatu, zai jinkirta shi hatta tazula shamsu, har rana ta yi zawali. Amma rana ta take ba ta yi zawali ba a wannan lokutan, annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam bai kan kai hari ba.
نعم، حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا معاوية بن عمرو حدثنا أبو إسحاق عن موسى بن عقبة عن سالم أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله وكان كاتبا له قال: كتب إليه عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما، فقرأته: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أيامه التي لقي فيها انتظر حتى مالت الشمس.
قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا أبو إسحاق عن موسى بن عقبة عن سالم أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله. الإمام البخاري رحمه الله يجي عبد الله بن محمد يا ذن تدمو قال حدثنا معاوية بن عمرو، ya ce Muawiya ibn Amr ya zantar da mu, shi kuma ya ce Abu Ishaq ya zantar da mu, shi kuma ya karɓa daga Musa ibn Uqba, daga Salimin abin Nadri maula Umar ibn Ubaidillah, bararren Umar ibn Ubaidillah, wa kana katiban lahu, kuma ya zamo katiban lahu, sakataren sa ne. Qala, ya ce kataba ilaihi Abdullah ibn Abi Awfa, ya ce Abdullah ibn Abi Awfa ya rubuta zuwa gare shi radiyallahu ta'ala anhuma, yadda Allah tabbata gare su, faqara'atuhu, sai na karanta shi abin da aka rubuta, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd ayyamihi allati laqiya fiha intadhara hatta malat ash-shams. Yace haƙiƙa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam fi ba'd ayyamihi, a cikin sashen kwanukan sa na daga.
Na'am.
Shine yaki, ayyamu su ne kwanukan yaki, allati laqiya fiha, wadda ya gwabza da makiya, yayi arangama da makiya, ya haɗu da makiya, intazara hatta malat ash-shamsu, da rana ta yi, hantsin da ya saba kai hari a wannan lokacin ya wuce, rana ta yi amma kuma bata yi zawali ba. Don haka intazara, yana saurarawa hatta malat ash-shamsu, har rana watan ta yi zawali, ta karkata daga tsakiyar sama.
نعم. ثم قام في الناس خطيبا قال: أيها الناس، لا تتمنوا لقاء العدو، وسلوا الله العافية، فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. ثم قال: اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزمهم وانصرنا عليهم.
Na'am. Da rabi ta yi?
Eh, lokaci yayi.
To, saboda akwai wani hidima kan tsaya a nan, gobe insha Allah sai mu ci. Alhamdulillah, Allah mana muwafaqa, Allah ya sa mun dace. Kuma Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Alfarma ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ka jaddada rahma ga magabatanmu.
Amin.
Allah jaddada musu rahma. Allah ya sa sun huta.
Amin.
Ubangiji Allah ka sada su da sayyidul wujudi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
sallallahu alaihi
Ubangiji Allah ka hada mu da su gidan rahama.
Amin.
Bijahi sayyidina wa maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.
sallallahu
Wannan shine karatu na farko bayan wafatin shehi. Allah jaddada masa rahama.
Amin.
Alfarma ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Amin.
Sauran marigayen mu Allah jaddada musu rahama.
Amin.
Allah sa sun huta.
Amin.
Allah ya haɗa mu da su gidan rahama.
Amin.
Allah ya sada su da sayyidina maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
sallallahu alaihi Amin.
فاتحة صلاة الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.